Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna cigaba da karanta muku littafin mai suna Wata Hanya, kashi na 26. Bismillahir Rahmanir Rahim. A ranar 'yan uwan mahaifinta suka yi mata korar kare kaca-kaca, sannan suka ce in dai ta ƙara zuwa Jigawa ma ba su yafe mata ba. Kar ta ƙara neman inda suke, babu su babu ita. Haka babanta ya haɗo ta da 'yan komatsanta ya bi ta da nasiha da fatan alkhairi. Sannan ya ce kar ta ƙara zuwa ɗin saboda a samu a zauna lafiya. Haka shine sallar rabuwarta da danginta da dawo gidan mijinta Kano. Bayan wasu 'yan kwanaki ya fara wulaƙanta Furairatu, duk da Aisha tana ƙoƙarin nusar da shi amma ya ƙi fahimta. Dama dukkan su ma ba son su yake ba, don cikar muradin sa yake tare da su. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya sallami Furairatu da cikinta na Ramadan, sannan ya dawo kan Aisha. A nan ne ta fara ganin tashin hankali da azaba. Tsafe-tsafe iri-iri boka yake sa shi yayi, kuma ita ce mahaɗin kowanne irin tsafi da zai yi. A kowanne irin hali na ƙazantarsa ta tsibbu a haka yake kusantar ta, har yanka jikinta yake yi ya ɗebi jininta. Abubuwan azaba iri-iri, na yau daban na gobe daban, ga jarabar neman ta a kowanne lokaci. Dandanan kuwa komai ya fara haɓaka ta fannin kasuwancinsa, sai ya zamana duk abin da ya taɓa zai zama kuɗi. Yau ta tashi da wani mugun zazzaɓi da ciwon kai, ko tashi tsaye kasa yi ta yi saboda jirin da ke ɗibar ta. Kasancewar baya gidan tun asubahi ya fice, sai da ya dawo ya tarar da ita a kwance. Cikin ko in kula ya ce, "Ina karin kumallo na?" Cikin girmama rashin imani irin nashi ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Ba zan iya tashi ba, zazzaɓi nake." "Zazzaɓi kuma shine zai hana ki yi wa mutane abinci?" Wasu zafafan hawaye suka shiga zirarowa ta gefen idanuwanta, cikin rawar baki ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah ka kai ni asibiti." Tsaki ya doka ba tare da ya ce komai ba ya fice daga gidan. Ta saki wani wahaltaccen kuka tare da addu'ar Allah ya kawo mata ɗauki. Tun da ya fita bai dawo ba sai ƙarfe 12. Yana shigowa ba abin da ya nufa sai ita, ba tare da ya nuna damuwar da take ciki ba, sai da gari ya waye ya gaida ita. Sai da gari ya waye ya ga dai da gaske neman mutuwa take, sannan ya kai ta asibiti. A nan ne likitoci suka faɗa masa abin da bai yi masa daɗi ba, cewar tana da juna biyu. Tun daga ranar tsangwama da ƙyar da kyara da tashin hankali ya shiga cikin rayuwarta. Kasancewar ba haihuwa ce a gaban shi ba shi yasa ya aure ta. Hankalinsa bai kwanta ba har sai da ya sa bokansa ya lashe ɗan cikin nata. Ta sha baƙar wahala a lokacin kamar ba za ta rayu ba. Bayan shekara ta ƙara samun wani cikin. A wannan karon wahalar da ta ci har ta ci uban na da. Abin da ba ya yi duka, amma a wannan karon sai da ya fara. Hakan ya ci gaba da azabtar da ita har sai da cikin ya kai wata 4, sannan suka samu nasarar raba ta da shi. Daga nan boka ya tashi tsaye don hana ta ɗaukar ciki, amma da yake rabo ya rantse sai ta samu na 'yan huɗu, kuma aka yi sa'a ya zo mata da mugun laulayi. Sai dai duk yadda boka ya buga ya kaɗa akan ya zubar da cikin ya kasa, sai dai ta sha wahalar su miƙe a tare. Yana zaune kan sofa sai kumbura yake yana cika da batsewa kamar zai fashe. Tana dai kallon sa bata ce da shi komai ba, ganin ba za ta kula shi ba ya samu dalili ya sa shi cewa, "Ki shirya, gobe zan kai ki asibiti." Gabanta ne ya yanke faɗi, don kuwa haka siddan ta san ba zai kai ta asibiti don neman lafiya ba. Cikin sanyi ta ce, "Me za mu yi a asibiti?" A masifance ya ce, "Ina ruwanki jarababbiya yar bala'i, wannan cikin naki kila maye zaki haifa ko aljani. Ki kalli yadda kike shan wahala amma ya ƙi fita. Ai kuwa dole ne a zubar da shi, don ni ba zan tara 'ya'ya ba, ni ba don ki haihu na auro ki ba, gwara ki yi mini abin da nake so kawai, idan ba haka ba ba za ki gaji da wulaƙanci ba." Murmushin takaici ta yi kafin ta ce, "Da zan haifi aljanin ma zan ji daɗi ko don ya addabi rayuwarka, azzalumin banza." Ya ce, "Oho dai, na faɗa ciki ne sai an zubar da shi." Banza ta yi masa, ya ƙaraci bala'insa ya yi shiru. Washe gari ya ɗibe ta riya-riya aka kai ta asibiti. A lokacin ne Allah ya haɗa ta da Dr. Idris. Kuka ta dinga yi tana haɗa shi da Allah akan ya ƙyale mata ɗanta. Da ya lura ta fi mijin nata gaskiya sai ya taimaka mata, sannan ya ce duk randa matsalar da ta tashi ta neme shi. Sannan ya bata shawara akan kar ta bari ya san cikin yana nan. Tun daga wannan ranar Dr. Idris ya zamto haske a gare ta. Shine kaɗai mai taimaka mata ta fannin cikin jikinta. Cikin wannan baƙar wahalar cikin har ya girma, babu irin masifar da Alhaji Boza bai yi ba akan cikin, amma dole ya haƙura don Allah ya riga ya rubuta sai sun zo duniya. Tun safiya take jin ciwon naƙuda sa'i sa'i, ita kaɗai tai ta rashin kanta har dare yayi. Lokacin abin ya ta'azzara, haka ta dinga kuka tana roƙonsa akan ya kai ta asibiti, amma ya ƙi. Da ta dame shi ma sai ya bar mata gidan ko fitila babu.
Haka dai ta yi majujuwarta cikin wannan mugun halin har gabanin asuba, sannan Allah ya bata ikon haihuwa. Duk wani kitimilin ita kaɗai ta yi shi, bata da mataimaki sai Allah, da taimakonsa ta gyara kanta ta gyara 'ya'yanta. Wunin ranar cir ko abinci bata samu na sawa a bakinta ba, gashi ko kare bai leƙo ta ba bare ta sa rai. Ta yi kuka har ta gaji ta daina. Tana cikin mawuyacin hali, 'yan huɗunta kawai take kallo ta ji farin ciki duk da baƙin yanayin da Basiru ya jefa ta. Sai da ya gama abin da zai yi ya koma gidan ya tarar da ita da 'ya'ya huɗu rigis. Ya yi mugun mamaki don kuwa bai taɓa zaton hakan ba. Lokaci guda muguwar ƙiyayyar yaran ta gama ratsa dukkan sassan jikinsa. Haka ta raine su ita kaɗai har suka yi wayo. In banda cin mutunci ba abin da take fuskanta daga gare shi. Shabir tun yana yaro yake da halinsa na ko in kula, sai dai kuma a haka ne kamar bai damu da kai ba. Amma a gaskiyance duk wani motsi na ɗan adam yana lura da shi kuma yana fahimtar inda ya dosa. Yana da nutsuwa da mugun wayo, amma wayon ba na fitina ba ne, na gane halin da duniya da mutanen cikinta suke ciki. Duk wani rashin mutunci da Alhaji Boza zai tafka wa mahaifiyarsa yana ji kuma yana fahimta, sai dai ko uffam ba zai ce ba. Su Shamir ne ma masu ƙoƙarin yin kuka in sun ga tana yi. Bata taɓa tunanin zai zamo mata garkuwa ba sai wata rana da Alhaji Basiru ya kama ta yi mata shegen duka. Shi kuma da ya tashi ya ɗauko kwalbar turare ya jefa masa a kai. Ai kuwa ya kama shi ya yi masa dukan tsiya. Tun daga ranar kafin Basiru ya jibge ta sai zai shiga tsakaninsu ya ce sai dai a dake su tare. Haka zai ƙaraci masifar sai haƙura. Dr. Idris ne ya sanya su a makaranta ta Islamiyya da ta boko. Idan su biyu suka je Islamiyya da safe, sai su biyu su je boko da yamma. Ya rarraba su, ba makaranta ɗaya suke yi ba, kuma da sun dawo cikin gida ba ƙara fita suke yi ba. Hakan ya sa mutane suka kasa bambance 'yan huɗu ne ko kuma 'yan biyu. Shazib yana da zuciya har baya iya tausarta idan har ta riga ta yunƙuro. Shabir kuwa haƙuri gare shi har ya amince ya yi kuka akan ya ƙwatar wa kansa 'yanci. Shazan idan aka kular da shi ba shi da sauƙi, amma duk ya fi su tsokana. Shabir kuwa duniyar ma ba za a ce ya damu da ita ba, duba da yanda yanayinsa yake. Kowanne irin firgici zai gani ba zai taɓa bayyana rauninsa ko asalin abin da ke cikin zuciyarsa ba. A zahiri yana da haƙuri da kau da kai, duk abin da aka yi masa ba zai tanka ba, amma a gaskiyance sai ya ɗau fansa. Kamar maciji haka yake ta wajen a taɓa shi a rama. Baya faɗa ko hayaniya a gaban 'yan uwansa, sai ya raka su gida sannan zai koma ya nemi mutum. Wannan dalilin ya sa yara suke shakkarsa. Gashi tun suna yara suke da maƙiya waɗanda ba sa ƙaunar ganin su cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Yau tana zaune tana yi musu nasiha akan su tsaya iya matsayin su, kar su yi shishshigi wa mutane. Wata mata ta yi sallama, Momi ta amsa cikin sakin fuska ta ce, "Sannu da zuwa, ga kujera nan, don Allah zauna." A fusace matar ta ce, "Ni ba zuwa na yi don mu gaisa ba. Wallahi yaron nan naki sai ya janyo miki bala'in da ba za ki iya da shi ba. Tunda kike goyon bayansa yake yi wa 'ya'yan mutane abin da yake so." Cikin mamaki Momi ta ce, "Baiwar Allah, ban fahimta ba, ni da ko sanin ki ban yi ba." "Ai na san baki san ni ba, amma ni ta sanadin ɗanki na san ki. A can bayan ku muke da zama. Jiya yaron nan ya kama ɗana ya yi masa shegen duka, a yanzu haka yana can a kwance zazzaɓi yake. To wallahi ba zai yiwu ba, dole ne ki ɗauki mataki ko mu mu ɗauka da kanmu. Yanzu yaran unguwar nan gaba ɗayansu sun maida shi kamar wani sarki, sai abin da ya ce suke yi. Duk wanda ya yi masa ba daidai ba kuma ya doke shi ko ya sa yara su dake shi." Cikin mamaki Momi take kallon su, ta rasa kowa ake nufi, don kuwa ba ta tunanin akwai wanda zai iya zama shugaba a cikinsu. Kallonta ta mayar kan matar tare da cewa, "Wane ne daga cikinsu? ‘Ya'yan naki masu kama ɗaya ni zan iya bambance miki su ne? Idan ba yanzu ba ma waye ya san ‘yan huɗu ne?" Momi ta ƙare musu kallo kafin ta riƙo hannun Shazib cikin ɓacin rai ta ce, "Kai ne mai zuciya, na san ba mai yi sai kai." Miƙewa Shahbir ya yi ya matsa kusa da matar a dake ci. "Ɗanki ya ce wa ‘yan uwana babanmu yana dukan mominmu, ni kuma ba zan iya ƙyale shi ba, shi yasa na yi masa magana, kuma ya yi min rashin kunya, shi ne ma na doke shi. Ba na iya saurarawa duk wanda ya taɓa ‘yan uwana ko ni ko iyayena. Ki gaya masa ya yi ladabi sai ya zauna lafiya." Yana kaiwa nan ya yi hanyar ƙofar gida. Kallon kallo suka shiga yi su duka biyar ɗin. Har su Shamir mamaki suke yi, bare Momi da take zaune a gidan kullum. Momi ta ce, "Ki yi haƙuri baiwar Allah, ina ga ɗan nan nawa aljanu gare shi, wallahi ban san yana da irin wannan hali ba, ina ga ba shi kaɗai ba ne." Matar ta tashi tare da cewa, "Ai Allah ya sawwaƙe." Daga haka ta fice domin kuwa tsoron Shabir ya kama su. Bata taɓa ganin ƙaramin yaro mai tsaurin hali irinsa ido da ido ba. A makaranta Kamal shine shugaban tawagar fitinannun yara kuma marasa kunya. Duk wani iya shege da za su shuka shine shugaba. Kullum yana harin shiga gonar su Shamir amma yana shakka. Sai rana ɗaya tsautsayi ya sa shi ya sa yara suka dinga yi musu ihu har da jifa. Har suka dawo gida bai ce komai ba, aka kwana aka hantsi. Babu wanda ya san abin ya ɓata masa rai. Shazib kuwa sai mita yake. Washe gari Kamal da yake ya ɓula ya ga jini bai haƙura ba, haka ya shiga gabansa ya farfaɗa musu baƙaƙen maganganu masu ɗaci har da kafa musu wasu 'yan dokoki, kuma ya ce idan suka tsallake sai ya sa yara Sai ya sa yara sun yanka su. A kwana na uku ne asalin ƙaddarar Kamal ta bayyana. Shahazib yana ƙetare dokokinsa ya tattaro yara ya sa su suka fara dukan Shahazib. Ganin Shahabir yana doso gurin ya sa shi dakatar da su, sannan ya zaro aska cikin aljihunsa wanda yake yawo da ita yana yi wa yara barazana. Yana shirin yankar Shahazib, Shahabir ya jefe shi da dutse kafin ya murmure ya ƙaraso wajen, kawai ya hau shi da duka kuma ya ƙwace wuƙar. Suka fara casuwa. Kamar yana da cika baki da kuri shi yasa bakinsa ya ƙi mutuwa. Hakan kuma ƙara tunzura zuciyar Shahabir yake. Kawai ya buɗe askar ya kyakketa masa mazaunai. Dandanan jini ya fara zuba, Kamar ya fara kuka, yaran kusa da su kuwa duk suka firgita suka yi baya. Wasu kuma jiki na rawa suka je suka sanar. An yi ɗauki ba daɗi da iyayen Kamal da haka ma malaman makaranta duk suka ce ba su yarda ba. Dr. Idris ne ya ɗauki nauyin komai a hannunsa, shine ya yi duk yadda zai yi ya daidaita. Tun daga wannan lokaci Kamal da Shahabir suka zama abokan dabi. Haka rayuwa take tafiya cikin wannan hali. Alhaji Basiru ne kawai yake iya sawa Bashir Shahabir, don kuwa ba fasa gana musu azaba yake yi ba. Daga baya kuma sai ya daina zuwa gidan, sai tashi ta kawo shi zai zo wajen A'i. A lokacin kuɗi sun zauna masa ta ko ina, ya canza rayuwarsa, ya watsar da kowa, iyayensa da kuma iyalansa da dama su ba ƙaunarsu yake ba. Yau suna zaune da daddare ya shigo fatakan fatakan, tun daga soro yake kiran A'i A'i. Cikin sanyinta ta miƙe tare da cewa, "Ga nan, kina cikin mayun yaran nan ko? Shegu da fararen fuskoki kamar na aljanu. Ai daman na san mayu zaki haifa wallahi. Yanzu gashi ya je ya kama yaron jama'a yayi masa dukan hatsabibin shaiɗancin nan nasa. Kin gani nan daga ofishin 'yan sanda nake, amma inda na gode wa Allah dama daga yau ba zan ƙara zuwa inda kuke ba. Na gode da kika taimaka mini na yi kuɗi, dama don na yi kuɗi na aure ki kuma na yi, don haka zan bar ki sai ki ci gaba da rainon jarababbun mayunki. Ni yanzu aure na da wanda nake so ya kusa, saura sati ɗaya." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Basiru ko kunyar faɗe baka ji kake cewa zaka tafi ka bar ni da yaran nan? Waye zai ba mu ci da sha har da tufatar da mu? Ai kina da kwartanki wannan likitan. Ai dama ai ban taɓa baki abincin ba da zaki ci ba ke da 'ya'yan nan naki, kuma ni ban taɓa yi musu tufafi ba, don haka in na tafi ma ba abin da zai rage ku, sai ki ci gaba da karuwancinki ana baki abinci. Daga haka yayi ficewarsa. Durƙushewa ta yi ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Duk su ukun suka fara yi, Shabir kuwa sai dai na zuci. Sai da ta gaji da kukan don kanta sannan ta rarrashi kanta ta koma kusa da yaranta. Lokacin Shamir da Shahazin har sun yi bacci. Shahazib ya ce, "Mummy, wai me yasa kowa ya tsane mu?" Ta ce, "A'a, ba tsanar ku aka yi ba, ku dai ku yi haƙuri da duk halin da kuka tsinci kanku. Allah shi yake son ganin mu aka lokacin da yake so kuma zai fitar da mu daga cikin ƙunci." Shabir ya ce, "Umma, ni na tsani wancan mutumin." A ɗan razana ta kalle shi tare da cewa, "Me? Waye?" Ya ce, "Wanda ya fita yanzu. Azzalumi ne kuma na tsane shi. Ba na son ganin shi. Gwara ma da ya tafi, ku daina kuka ma sai mun fi farin ciki idan baya nan."
Shahazib ya ce, "Ni ma na tsane shi wallahi." Kasa magana Momi ta yi, sai dai kallo kawai take bin su da shi. Cikin 'yan tsirarin shekarunsa ya fara sana'a don burinsa a rayuwa bai wuce ya ga ya tsaya wa mahaifiyarsa ba. Dr. Idris ne ya gaya masa sai ya yi hankali kuma ya fara sana'a sannan zai iya yi musu komai. Don haka ya sa ransa zai yi sana'a ko 'yar ƙarama ce. Yau bayan an dawo daga masallacin Juma'a ya je kantin layinsu da yake babban kanti ne, akwai kaya da yawa. Mai kantin yana murmushi ya ce, "Shugaba ne da kansa yau a gurin namu?" Ya gyaɗa kai. Malam Ashir ya ce, "To shugaba, me za a baka?" Kai tsaye ya ce, "Sana'a nake so na fara yi sabida na dinga saya mana abinci ina taimakawa mamarmu." Malam Ashiru ya fito daga cikin kantin ya zauna kan kujera da ke gurin don ya fi fahimtar inda ya dosa. Cikin mamaki ya ce, "Sana'a za ka yi fa kace?" "Eh, kuma ba ni da kuɗi, ka taimaka mini ka bani alewa sai in dinga sayarwa, in kawo maka kuɗin ribar kuma sai in riƙe." Malam Ashiru ya yi dariya tare da cewa, "Shugaba, wayo za ka yi min kenan?" Ya girgiza kai alamar a'a, sannan ya ce, "Da gaske nake yi maka alƙawari ba da gaske nake yi, na yi maka alƙawarin ba zan yi maka wasa ba." Malam Ashiru ya rausar da kai kafin ya ce, "To, ba a ƙwace wa yaro gwarma, amma gaskiya ta 50 zan baka, sai in baka ta 10 a matsayin ribar ka."